Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 9, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Wanke-wanke ta gama ta fito daga kicin ɗin don ba ta jin tana da natsuwar zuwa wajen aiki. Shi ma ba ta fita ba. Sallama ta ji zuciyarta ta doka. A sanyaye ta amsa shi tana kallon shi. Mafarkin da ta yi jiya yana ƙara faɗo mata a rai. Ta ma kasa ce mishi komai. Ƙarasowa ya yi inda take ya kama hannunta, bai damu da yanda hakan ya sa shi jin wani ƙunci ba. Abin da ya kusan faruwa tsakanin shi da Biba yake son mantawa. Janta ya yi zuwa falo. Bin shi kawai take yi, ya ajiye jakar shi nan kan kujera, ya ja ta zuwa bedroom ɗinsu. Kwance take tana kallon Auwal tana mamakin shi ne ta abubuwan da ya yi a kwanakin nan. Yanzu yanda yake kwance kamar Auwal ɗinta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Aisha, aure zan ƙara." Tana jin yadda maganar shi ke mata ciwo cikin kunne tana samun wajen zama a zuciyarta da wani irin kishi mai zafi. Shiru ta yi saboda in ta yi magana kishi zai sa ta faɗi abin da za ta yi da na sani. Ba ta taɓa zaton haka zafin kishi yake ba sai yau. Tana ganin rashin hankalin matan da ake cewa suna haukacewa in mijinsu zai ƙara aure. Sai yanzu ta gane abin da take ji. Shi ma ko kallonta bai ba ya sauka daga kan gadon ya shiga banɗaki. Kuka mai cin rai ya ƙwace mata, ji take ‘yan awannin nan da suka shiga tsakaninsu. Kishi ya rufe su, ya rufe duk wata soyayya da ke tsakaninsu, ya rufe yarda da sonta da yake yi. Don a yanzu ji take inda yana son ta za ta ishe shi, ba zai sha'awar ƙaro mata wata ba. Yana fitowa daga banɗaki ya shirya ya fice bai ce komai ba. Miƙewa ta yi ta shiga banɗaki tana wanka tana kuka. Har ta fito wurin ranar da za ta ce, ba za ta ce ga yanda ya zo ya wuce mata ba saboda tashin hankalin da take ciki. Lubna Sufyan ta ƙara da cewa rayuwa ba komai ba ce face wata makaranta. Kamar yadda makaranta take da ajujuwa mabambanta take ɗauke da darussa kala-kala. Haka rayuwa take tafiya da bambanci a wajen kowa, kuma yadda kowanne darasi yake da buƙatar abokin taimakawa kamun fahimtar shi. Haka rayuwa take tafiya, ba zai rage ka da komai ba idan ka taimaka. Yayin da buƙatar hakan ta zo, ka taimaka da zuciyarka ɗaya. Ko a wane hali ko a wane yanayi za ka yi buƙatar taimako a taka rayuwar kai ma. Ba lallai sai a wajen ɗan uwanka ɗan adam ba za ka iya nema. Kar kai tunanin matsayin da ka kai a rayuwa kai tunanin ba ka da buƙatar taimakon kowa. Kana da tarin buƙatu a wajen Allah ai. Alfarma abu ne mai girma. Allah ka datar da mu, amin summa amin. Yau sati ɗaya kenan da maganar ƙara auren Auwal. Wani abu da ya danganci hakan bai sake haɗa su ba, asali ma babu abin da ya shiga tsakaninsu. Abin ƙara gaba yake yi, addu'a take ba dare ba rana, don zaman da suke da dare ma yanzu baya yi. Da ya dawo sallar isha'i yake wucewa ɗaki ya kwanta. Kwana 2 kenan yaran ma ba sa zama, kowa na ɗaki. Gidan ya yi wani irin shiru, duk wata walwala tasu da nishaɗi kamar an yi ruwansu ne an ɗauke. In dai ka san su a da, kallo ɗaya za ka yi musu yanzu, ka san wani abu ya sauya tattare da su. Yanzu ma zaune take a falo.
Ita kaɗai da tunani barkatai a cikin zuciyarta. Sajida ta shigo, "Ummi, ina Abba?" A sanyaye ta amsa ta da bacci yake, me kika kawo a bashi? Haɗe fuska Sajida ta yi haɗi da girgiza mata kai. "Abba baya hira da mu yanzu, Ummi. Mun yi laifi ne? Wallahi ina ƙoƙari sosai a makarantar. Ki ce Abba ya yi haƙuri, zan sake zuwa na ɗaya insha Allah." Wani abu Aisha ta ji ya mata tsaye a ƙirjinta mai zafin gaske. Kamo hannun Sajida ta yi tana jan ta jikinta, cikin tausayin murya ta ce, "Kin san yanzu abbanku aikin kasuwa yake ko?" Kai Sajida ta ɗaga mata. Fuskarta da alamar ba ta ga abin da ya haɗa kasuwar Abba da daina hira da su ba. To aikin kasuwa akwai gajiya, da ya dawo jikin shi ciwo yake, shi ne ya sa yake bacci da wuri. Ba ku yi laifin komai ba, amma zan mishi magana ya dinga samar muku lokaci, kin ji ko? Cikin idanuwa ta kalli ummin tata ta ce, "Za ki masa magana? Zai dinga hira da mu kamar da?" Insha Allah. Murmushi Sajida ta yi, "Na tafi in kwanta, Ummi. Ya Zulfa ke mun wani tatsuniya mai daɗi." ‘Yar dariya Aisha ta yi, "To maza ki je, kar ku manta da addu'a dai." Fita Sajida ta yi da gudunta tana barin ɗakin. Aisha ta sauke numfashi mai nauyi haɗe da miƙewa ta nufi ɗakin baccinsu. Kamar kullum a kwanakin nan kwance yake can ƙarshen gadon ya ba ta baya. Ta san idon shi biyu ba bacci yake ba. Banɗaki ta shiga ta watsa ruwa ta fito ta sa rigar baccinta. Ta hau gadon gefen shi ta zauna. Muryarta babu ƙwari ta ce, "Abban Sajida." Shiru ya ya ƙyale ta, ta ce, "Na san ba bacci kake ba fa." Muryar shi cike da alamun takura shi ya ce, "Me kuma?" Ka yi haƙuri idan na takura ka, don Allah alfarma nake nema a wajenka. Juyowa ya kalle ta, "Saboda Allah ba za ki iya bari sai da safe ba, za ki dame ni yanzu da daren nan." Tana jin yadda hawaye yake son zubo mata ta tarbe su. Da safen yanzu ko karyawa ba ka tsaya ka yi, yaushe na samu lokacinka? Sake tamke fuska ya ce, "Ina jin ki, menene?" Kallon shi take tana neman Auwal ɗinta da ta aura. Auwal ɗinta da ko da yaushe fuskar shi take ɗauke da fara'a a cikin gidan shi. Wanda yake mata magana da taushin murya, ƙauna da girmamawa. Ba wannan Auwal ɗin da yake nuna kwanciyar shi kusa da ita kawai takura ce ba a rayuwar shi. Kasa haƙuri ta yi ta ce, "Me nai maka? Don Allah Abban Sajida, idan na maka wani laifin ne kake hora ni ta wannan hanyar, ka yafe min. Ka yi haƙuri ka kuma gaya min don kar in sake aikata shi." Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Tsaki yayi ya ce, "Kina da matsala," ya faɗi yana juya mata baya. Da mamaki take kallon shi, tsakin da ya fi komai ba ta mamaki da kuma ɓata mata rai. Tunda suke wannan cin fuskar bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Yau ita ce ta yi magana Auwal ya mata tsaki. Hannu ta kai ta goge siraran hawayen da suke zubo mata. Bata gaji ba dai ta ce, "Ka yi haƙuri idan ni na yi maka laifin ne da ban sani ba kake hukunta ni, bai kamata ya shafi yaranka ba. Suna kewarka sosai, gidan babu walwala ga baki ɗaya. Don Allah ko ba za ka yi hira da ni ba, ka ci gaba da mu'amala da su kamar yadda kake yi a da. Ba na son dangantakarku ta samu rauni, musamman su Sajida da ba hankalin kirki gare su ba." Tana gama magana ta zame jikinta ta kwanta kamar yadda za ta. Ta san dai ba za ta samu amsa ba. Kuka take marar sauti tana jin gabaki ɗaya duniyar na mata ƙunci. Idan haka aure yake, dole ma su dinga jin mata su dinga jin tsoron shi. Irin wannan wulaƙancin tun kafin ka shigo kenan. Tana tsoron shigowarta gidan don ta san abin da ya fi wannan shi ne zai faru in har ta shigo gidan. Ko ma wace ce wannan da za ta ganta, da ta roƙe ta da ta ji tsoron Allah Ta kai Auwal ga halaka. Haka bacci ya ɗauke ta cike da ƙunci da ɓacin zuciya. Ya san dai akwai abin da ya kamata a ce yana ji game da Aisha, banda rashin son ganinta da jinta kusa da shi. Akwai gaskiya tattare da maganganunta, amma sun ƙi tasiri a kan shi. Asali ma ya ƙagu ne gari ya waye don safiyar Litinin za a ɗaura mishi aure da Hajiya Biba. Washegari da ya faɗa ma Aisha ya gaya ma Yaya Ibrahim, fatan alkhairi ya mishi, tare suka tsaida randa za a ɗaura auren tunda ba wata budurwa ba ce ba. Tambaya uku kawai ya mishi cewa kawai Hajiya Biba 'yar mutunci ce, su waye iyayenta? Ya ce sun rasu kamar yadda ta faɗa mishi da ya tambaye ta. Za su karɓi aurenta ne a hannun kawunta. Sai kuma ya tambaye shi ko ya faɗa ma Aisha, ya ce ta sani. Sun yi da ita a gidanta za ta tare, ya dinga zuwa can. Da wannan sake-saken bacci ya ɗauke shi. Kayan da suka gama karyawa ita da Auwal ta kwashe ta kai kicin. A ranta take tunanin in Huzai ta zo yau za ta sa a nemo mata 'yar aiki. Ɗan wahalar wanke-wanken ma nan ya soma isarta. Ba ta damuwa da girki in dai Auwal ne zai ci, kowace wahala za ta iya mishi. Da yake ba yawa gare su ba, nan da nan ta ɗauraye ta dawo falon. Tana zama ta ji sallamar Huzai. "'Yar duniya, yanzu na ce nake zancen ki a zuciyata." Ƙarasowa ta ta samu waje ta zauna. "Amaryar Auwal, na ga har wani haske kike ƙarawa." Dariya Hajiya Biba ta yi sosai. "Ba na son iskanci. Ya zancen mu, kin san fa an jima ne. Kin dai samu wanda za su min wakilci ko?" Hararar da Huzai ta yi, "Me kika mayar da ni wai? Ai an gama tun jiya. Daman su harkar su ce, ba za mu samu wata matsala ba. Biba ba kowa ba ce a garin Kaduna in ba ke ba." Murmushi Huzai ta yi, "Ni fa mamaki nake, wai ke ce za ki yi aure yau, abin dariya. Gaskiya kin ci amanar bariki, Biba." Hannu Biba ta kai mata suka tafa haɗi da yin shewa. "Haba Aminiya, kin san ni da bariki mutu ka raba." Sauke murya Huzai ta yi, "Kina nufin babu abin da za a fasa kenan?" Juya idanuwa Biba ta yi da ke nuna ke da kika sani. Huzai ta yi wata shewa tana tafa hannayenta. "Shegiya Aminiya, ba ki da kyau." Murmushi ta yi, "Shi ya sa na ce masa a gidana zan tare. Don ina zan iya zama a wannan gidan nashi ɗaki ɗaya kuma." Zaro idanuwa Huzai ta yi, "Amma ban san ke banza ba ce sai yau. Ba ki gama kama shi a hannu ba za ki tare a gidanki. Kin manta matsayin matar shi a wajen shi? Da bakinki kika ce yana mugun son ta, alamu kawai da kika gani. Ba don aikin malam ba da ko kallon arziki ba ki ishe shi ba." Jikinta ya yi sanyi, duk wani ɗoki da take ji ya dishe, da damuwa ta ce, "Ya kike so in yi to? Ni fa na ce wa malam inda hali ya raba shi da tsinanniyar matan nan, ya zama nawa ni kaɗai." Gyara zama Huzai ta yi, "Yau ki ce masa kina son tarewa a gidan shi, ki sa ido ki ga yadda kusancin shi da iyalin shi yake. Da haka ne kawai za ki samu damar tsige ta daga gidan. In ma wani turare ne ko maganin barbaɗa, in kina kusa ki sai ki dinga saka mishi. Ki shirya ma mu je wajen malam mu ji ya ake ciki." Jinjina kai Hajiya Biba ta yi tana tunanin yadda aka yi ba ta kawo duk abubuwan nan da Huzai ta lissafa mata ba. Ba ta san matar Auwal ɗin nan ba, amma kishin da take ji nata ba zai misaltu ba. Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe ta shiga ɗaki. Shiryowa ta yi ta ɗibi kuɗi ta ɗauko makullin motarta ta dawo suka fice ita da Huzai zuwa gidan malam ɗin. Aiki yana tafiya yadda ake so kenan? Malam ya tambaya yana wata dariya. Sosai ma malam, yanzu 'yan uwan shi nake so su shigo hannuna kamar yadda ya shigo. Har matansu ma.
Kowa nashi nake so ya karɓe ni. Ta ƙarasa tana kallon Huzai da ta karɓe zancen da faɗin kar su ga laifinta ko da shi Auwal ɗin ne da kanshi zai faɗe shi kuma kuwa malam. Sannan matar nan tashi. Ɗan wannan falankin nashi da yashi ya ɗauko ya zana ƙasa ya goge ya kai sau biyar kamin ya ajiye ya kalle su. Gaskiyar magana 'yan uwan shi za su zo hannunki yanda kike so. Kwalli kawai zan baki ki shafa da kun haɗa ido shi kenan. Amma matar shi tun jiya nake bincike a kanta na kasa ganin komai. Yanzu ɗin ma haka abin yake. Kallon juna Huzai da Biba suka yi kamun Huzai ta ce, "To yanzu malam ya za a yi?" Nisawa ya yi da faɗin. Sai dai shi ta ɓangaren Auwal ɗin amma nata ba na jin akwai abin da zai tasiri in har ba na ganin komai a kanta. Zan ba ki laya ki sa a ƙarƙashin filon da zai dinga kwanciya. Sannan turare ki shafa mishi a fuska. Zan ba ki wani za ki ba ni labari. Ya ƙarasa maganar yana wata 'yar dariya-dariya murmushi suka yi. Suka karɓi duk magungunan da ya ce ɗin ta sallame shi suka tafi. Gida ta fara sauke Huzai sannan ta wuce nata kayan kawai ta kai ɗaki. Ta shiga kicin don ta san Auwal zai dawo cin abincin rana wajenta. Tana aiki tana murmushin nishaɗi take ciki mara misaltuwa. Nan da ƙarfe 4 za ta kira Auwal da nata. Daren yau nasu ne su kaɗai. Zaune take inda ta yi sallar la'asar tana karatun Alƙur'ani ta ji ƙarar mashin ɗin Auwal. Ta yi mamakin dawowar shi wannan lokacin. Sai dai da ta kai aya sannan ta rufe ta mayar da Alƙur'anin inda yake take ajiye shi da hijab a jikinta take fitowa. Tana zuwa falo ta ji yana kwala mata kira, sauri ta ƙara tana fita tsakar gidan. Sannu da zuwa. Maimakon ya amsa ta sai ya canja fuska, "Ina Dawud?" Da mamaki ta ce, "Ya fita, lafiya dai ko abban Sajida?" Kallon ta yi, "An ɗaura min aure ƙarfe 4n nan, ɗakin shi ya fi na Tayyab girma, ina so ya kwashe kayan shi ne su haɗe waje ɗaya a ɗakin za ta tare. Limshe idanuwanta ta yi, wani azababben kishin Auwal da fargaba na ziyartar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take karantawa a zuciyarta. Magana nake fa kina ji kin yi shiru. Idanuwanta ta buɗe a kan fuskar shi, muryarta a dishe ta ce, "Ka san Dawud tun da aka yaye shi baya iya bacci da motsin wani a kusa da shi. Ba zai iya haɗa ɗaki da kowa ba, ka yi haƙuri tun da ɗakin su Sajida ya ma fi nashi girma, sai su dawo nawa ta zauna a ciki." Kafaɗa ya ɗan ɗaga alamar matsalar ta ce kamin ya ce, "Duk yadda kika gani, ina son dai a bani empty ɗaki zuwa jibi." Bai jira amsar ta ba ya juya idanuwanta kafe kan shi har ya mashin ɗin shi ya ja shi yana fita daga gidan. Nan inda take tsaye ta durƙushe tana haɗe kanta da jikinta ta saki wani guntun kuka. Gaba ɗaya duk wani abu da ta dinga haɗiya ne take amayarwa a cikin kukan. Cikin sati 3 duniya ta birkice mata, kuka take ba tare da tana samun wanda zai lallashe ta ba. Bata ji sallamar Dawud ba sai hannun shi ta ji a kafaɗarta, "Ummi. A rana fa kike, menene aka yi maki?" Ɗagowa ta yi ta kalli ɗan nata, kanta za ta mayar ya sa hannun shi kan kafaɗa yana riƙe ta. "Ummi, ki faɗa min menene?" Ta kasa magana saboda ɗacin da zuciyarta ke mata. Hawaye kawai ke zubar mata. Wani na bin wani sai sauke ajiyar zuciya take. Hannuwan shi ta kama tana haɗe su da fuskarta domin ta ɗan samu sassauci. Ba ta da wajen da za ta juya da ya damu, saboda ta damu da 'ya'yanta. Miƙewa Dawud ya kamo Ummi ya ɗago da ita falo ya ja ta ya zauna da ita kan kafet sannan ya fito zuwa kicin.
Ruwa ya ɗiba a kwaf ya koma ya zauna kusa da ita. Ummi, ga ruwa. Karɓa ta ta shanye duka ta ajiye kwaf ɗin. Tana mai da numfashi cikin taushin murya Dawud ya ce, "Ki faɗa min ko menene?" Yanayin da ta ji muryar shi ya sa ta saka hijab ɗinta, ta goge fuskarta. Muryarta a dakushe saboda kukan da ta yi ta ce, "Ban san me yasa abin yake damuna ba, ba abin ɗaga hankali ba ne, abbanku ya ƙara aure. Za ta tare kuma jibi." Cikin ƙarfi ne ya ce, "What? Abba ya yi me? Ban gane ba, Ummi." Duk da a natse ya yi tambayar, akwai tashin hankali cikin muryar shi. Murmushin takaici ta yi, hawaye na zubar mata. Aure, jibi za ta tare. Ya kai mintuna 5 yana tauna maganar ta da tunanin abin da hakan yake nufi. Rayuwarmu za ta canja da auren nan, Ummi. Na sani sosai. Ta riga ta canja tun satuttuka 3 da suka wuce. Shiru ya sake yi kamin ya ce, "Kar ki sa damuwa a ranki, kar ki bari halayyar Abba ta dame ki. Kwanciyar hankalinki da lafiyarki na da muhimmanci a wajenki. Kar ki saka mana su a haɗari, Ummi, mun rasa Abba." Girgiza mishi kai take tana katse shi da faɗin, "In ji waye ya ce maka kun rasa Abbanku? Dan ya ƙara aure baya nufin kun rasa shi." Runtse idanuwan shi ya yi ya buɗe su, muna ganin shi ne kawai. Yau sati nawa rabon da ya zama abbanmu, ya mana abin da muka san yana cikin rayuwarmu. Ba ma sanin fitar shi ko sallah sai ya tashi da yake tashin mu da asuba ya daina. Ummi, baya hira da mu, baya jin damuwarmu, ya daina damuwa, in ba mu rasa shi ba to me muka yi? Yanayin ya ƙarasa magana da shi ya sake karya mata zuciya. Muryarta na rawa ta ce, "Allah yana tare da mu. In ba mu sake mu ci gaba da addu'a. In muka sake da addu'a ba za mu rasa ƙarfin zuciyar cinye wannan jarabawar ba. Allah ya sauya mana ƙaddarar nan da mafi alkhairi." A sanyaye ya amsa da amin yana ɗorawa da, "To ki daina kukan nan, ba na so, Ummi. Duk hawayenki da ke fita yana goge mun son Abba ne a cikin zuciyata." Zaro idanuwanta ta yi kan Dawud, babu wasa ko da na sani a maganar da ya yi. Tana karantar yadda matsayin shi ya fi mata na kowa a duniya. Hannu ta sa sosai take goge fuskarta. Duk da jarabawar nan da take ciki da yadda duniya ta birkice mata tsakaninta da mijinta, in ta duba sai ta ga kyautar da Allah ya yi mata. Tana da yara huɗu, ga Dawud a gabanta da zai komai da ta san bai saɓa ma addini ba don farin cikinta. Ko da Allah ya ƙwace mata farin cikinta ta ɓangaren mijinta, to ya don ya jarraba ta, sai ya buɗe mata ƙofar samun wani ta hanyar 'ya'yanta. Don ta samu ƙarfin cinye jarrabawar. Murmushi ta yi da ya kai har zuciya tana ma Allah godiya. Godiyar kyautar 'ya'yan da ya mata da kuma ba ta fahimtar dukkan farin cikin da ta rasa tana samu a gun 'ya'yanta. Dawud take kallo. Murmushinta ya bayyana a fuskar shi. Abin da ta kwana biyu ba ta gani ba kenan. Yauwa Ummi, har kin ƙara kyau. Dariya ta yi, Allah ya albarkaci rayuwarka da ta 'yar uwarka. Allah ya haɗa min kanku, kar ya bari kowa ya cutar min da ku. Amin ya Rab, Allah ya kare mana ke Ummi. Ya baki shekaru masu yawa tare da mu cikin lafiya. Amsa addu'ar shi ta yi ta ce, "Yauwa na yi, ban san me zan faɗa ba ma." Ta ce, "To yau me zan yi mana?" Ai mana sakwara, Ummi. Miƙewa ta yi tana faɗin, taso to ka yi mana cefane. Ba musu ya miƙe, jiran ta yi ta shiga ɗaki ta fito mishi da kuɗin tana faɗa mishi abin da zai siyo mata. Yana tafiya ta sauke ajiyar zuciya. Allah ka bani ƙarfin zuciyar juriya da cinye jarabawarka. Don ta san 'ya'yanta na buƙatar kulawarta fiye da ko da yaushe, saboda sun rasa ta mahaifinsu, a yanzu ita kaɗai ta rage musu.
Tsakar gidan ta fita ta ci gaba da hidimarta, tana ma kanta alƙawari ƙin sake barin damuwar Auwal da kishin shi ya sake zama a cikin rayuwarta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu sha ruwa.